Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Ko? Don haka muna kira ga kanmu. Sannan kira na biyu, hukumomi, kun dai ga halin da ƙasa ta shiga ciki ko? Kowa da ya gani, mu nasiha muke muku. Wallahi ƙasar nan na cikin jarabawa. Mun dai kira talakawa ƴan uwan, mun ce kowa ya bi dokar Allah ko? To talakawa mu bi dokar Allah. Sannan kuma shugabanni, don Allah ku dawo kallaci halin da ake ciki. Kun dai ga wasu jihohi, magana wai na ga wata sanarwa da gwamnatin OS ɗin shugaban ƙasa sun kai cewa wai suna zargin jam'iyyun adawa da PDP da NNPP da Labour Party suna sun kasa an kai musu zanga-zangar yunwa. To ban san gaibi ba, amma da ni ban cewa suna don ba ku san halin da ake ciki ba ne. Sannan wanda ya ba da sanarwar cewa wai duk Afirka mai kowa wadata, tsakaninka da Allah Afirka ka taɓa ganin wanda aka ce don Allah ku tambaye mana shiru da biyar bina. Don Allah kaga wanda an ka taɓa azama harawa ya ci harawa, harawa muka ce mata mu. Eh, harawar dankali yana cin ta ita ka rayuwa. In an ka faɗa muku matsalar ku, ku yi hankuri ku kallace ta kallo ta fahimta. Ku aje hankalinku don ku yi gyara. Eh, an samu matsala, to ina mafita? Shugaban girma shugaban ƙasa, sai ka kira gwamnoni ka ce na ba ku kuɗin palliative, ina an kai da su? Na ba ku tallafi kaza, ina an kai da shi? Da mun ka cire subsidy mun ƙara muku allocation, ina kuɗaɗen suke? Kowane gwamnati yana da abin huɗu, to mai girma shugaban ƙasa, ina ce ina gina jami'a in jami'a yake yi, ina ce ina tituna in tituna yake yi, ina ce ina sa ƙarafa in ƙarafa yake sawa, ina ce ina ba sai shi bayani ba. Eh, ku saurara ku yi haƙuri, sai ce to tsaya mai girma gwamna, yanzu ba lokacin sa titi ba ne, ba lokacin lan ƙarafa ba ne, al'umma kana nana mutuwa akan yunwa, a dakanta in jama'a na wadar sai a ci gaba da sa ƙarfi. To Allah, an samu zaman lafiya ko ba a samu ba? An samu kwanciyar hankali don Allah ko ba a samu ba? Sannan masu ba gwamnonin mu shawara, don Allah ku so gwamna da adalci, so na gaskiya. Ba magana I mean SA ko I mean commissioner a son gwamna ba. Wallahi ba shi aka nasu ne ba. A'a, ku faɗa mai wallahi akwai matsala. Akwai matsala, a faɗa mai shugaban ƙasa akwai matsala. A faɗa ministoci akwai matsala. Ba wai ɓaci ba ne, a faɗa musu akwai matsala. Wallahi ku sani. Wallahi magana wai waɗanda ƴan banga ba su iya ba da tsaro da annan kuna yi. Dattijo da ɗiya 10. In ma'aikacin gwamnati na su ɗaya na, in malamin firamare na 20,000 an gare shi ma. Tiya shinkafa naira 3,000. Ba Hausa ba. To, don Allah ku lisa wa tsakaninku da Allah suna maɗa adam rayuwa. To in ya haɗu da 'yan ta'adda bai jonawa. Don hakan ga duk al'ummar da yunwa abu uku na wa yawa. Abu uku na wa yawa wallahi su lalace. Na farko shine jahilci. Na biyu, wanga abu da kuke gani talauci. Kun gane ko? Talauci, sannan da rashin adalci. To babu da za a yi a samu zaman lafiya. Don haka muna kira ga shugaban ƙasa da gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisun tarayya. Don Allah duk wani abu da kuke aikata mun san yana da alkhairi kuma yana da kyau, bai da matsala. Amma don Allah a dawo ga al'ahammu gabanin almuhimmu. Kun gane ko? A dibi mafi muhimmancin rayuwa. Ba laifi ba ne wallahi a ce gwamnan Sokoto bai titi ko guda ba, inda ana kwana ana jin yunwa. Ba matsalar titi a matsalar mu ba yanzu. A faɗa musu wallahi magana gaskiya, billahi allazi la ilaha illa mai girma gwamnan Sokoto ba matsalar mu wallahi ba ƙara mu da haka sawa ba. Wallahi, wallahi tallahi gaban Allah a ranar tashin kiyama in an ka tashi ana jin yunwa Allah bai tambaya ka ƙarhin ga, amma wallahi sai ya tambaye ka duk wani a Sokoto da ya kwanda yunwa. Wallahi wannan ka'ida ce. Billahi allazi la ilaha gairuhu, duk wanda ake waye da kai bai hana ai ma tambayoyi. Gaban Allah za ka karɓa su. Sannan wallahi mai girma shugaban ƙasa, wallahi wannan matsala ta dala da kai kai creating din problem gare ta, da kanka ka jaye tallafi kace ka daidaita ta da wa? Ka daidaita ce ta da kuɗin yan abin nan, mi suna ne, abin nan masu saisuwa ga hannu, mi sunan su? Yan black market. Kace an daidaita dala, shi amma harin wanga rigima. Don haka ga adiba mu matsalar dala a dawo da subsidy ɗinta, a dawo da ita wadda take gaba abin ga ɗinta. Abu na biyu, matsalar garkuwa gari ta man fetur wallahi ba karama bace. Ba karama bace. Bai yiwa buƙaci masu sai da shinkafa, saboda kar ku manta fa, ƙauye fa wani wajen 800 zaka sayi lita. Ya bar ruwan shinkafa. Eh, ko naira 1000. Kar ku manta fa sai ya sai baƙin mai, yayi juyin mai. Kar ku manta fa yanzu to lita nawa zai sha ga sahiya, sai ka buga mai shinkafa kwana nawa ta kai. Eh, tana kusan kwana 100 ne ka gani. Wata uku. To tsakaninku da Allah lita nawa zai sha kafin ya noma? Sannan kar ku manta yana da shishi aiki, yana da ƴan ga aiki, ya sai takin zamani naira 33,000. Kullum sai an ƙara komi. Komi an kawo sai an samu ƙari.
To yanzu tsakanin ku da Allah ya kamata mu ga laihin su. Ƴan kasuwa ma da muka ganin suna da laifi, ashe ba su da laifi da yawan su. Jiya na saurari Sokoto ko lahiyan Sokoto, ana magana ya kamata gwamnati ta dibi ƴan kasuwa, sai wani bugo ya ce matsayi ne na ɗan kasuwa yana da jari da ya kai na naira 800,000, ya rance da Allah zai mallaki 20,000 ba. Wala jiya Sokoto ko lahiya jiya duk wanda ya saurare ta ya ji shi. Bai mallaki 20,000 ba. Yace ba roƙo yake ba, sai da ya kasa hankuri ya kama haɗa ma makwabta ne don Allah su taimaka mai sai abinci, sai makwabta ne sun bashi mai naira 200 500 ya haɗa ya so abinci yana kasuwa. To wa'annan abubuwa fa ku sani in sun kai yawa ƙasa wallahi kewa za ta yi. Don haka ga maganar gaskiya ba maganar kwalliya ta ga gari ba, babu buƙatar wallahi maganar gaskiya mai girma bana mu muna faɗa ma tsakani da Allah ne. Muna faɗa ma tsakani da Allah ne, ba buƙatar mu kwalliya ba ne. Ba a wa gida fenti jama'a wanda a cikin gida tana jin yunwa. Ba a wa gida fenti wanda a gida cikin gida tana jin yunwa. Ba a wa gida fenti wanda a cikin gida tana jin yunwa. Ba a wa gida fenti wanda a cikin gida bata ci ba bata sha ba daura zane ba ɗanta bai zuwa makaranta. Magana gaskiya a dawo a yi abin da gaskiya, ba wai magana ba ita ce gaskiya ba. Wallahi talakawa sun shiga yanayin da ba su taɓa shiga ta ba tarihinsu. Shin mu kun san wargada ai ko Sokotawa mawadata masu kuɗi su an suna wargada da gumi shinkafa, shi talaka gaba ɗaya kuma masara ya gani naira 60,000 da ƴan kai buhun masara. Jama'a na ga wani ɗaya daga cikin malamai yana magana ya ce zamanin can gwamnatin can da ta wuce ta Jonathan abin da buhun gumi yake sannan Kano ya ce naira 7,000, ya ce can gare su naira 70,000 kuɗin buhu goma. Kuɗin buhu goma. Wannan fa wallahi ba ta kai ku ko ina. Sannan ba mu muna ji muku tsoron wallahi 2027. Duk yadda wani zai shiga gidan rediyo ya ce wallahi mai girma gwamna ko mai girma shugaban kasa kun yi kaza kun yi kaza, wallahi ƙarya ta ya hesa shi aljihu ne ka sun yi cika ya wurci shi da a kusa ga wuta. Talaka na nan na matsananin bakin ciki da kai. Talaka na nan na ganin in ya gani haka mashi kunna ma wuta. Don haka ga muna roƙon ku don Allah ku zauna ku hito ma ƙasar da mafita mai kyau. Mu dai wallahi ba mu da ƙasar da ta hita. Ba mu son a ce yau an waye gari Najeriya ta wargaje mun shiga daji. Don hakan ga ku taho ku zauna gwamnoni. Ku bi ɗan al'umma ku mafita. Duk dai adalcin da aka yi muku sun yi muku sun zaɓe ku. Duk abin da aka yi muku sun yi muku sun zaɓe ku, amma bai kamata a jefa mu cikin yanayin da aka jefa mu ba. Limami kaga yana sallah yana rafkanuwa, limamin kada bai saba yana rafkanuwa ba. A yi sallah azhar ya raka'a bakwai. Muku da'a, al'umma su yi muku biyayya, al'umma su girmama ku. Amma matuƙar wallahi ba a shugabanci da tashin hankali. Kun dai gani ga sunan wasu na faɗa muku nan dattijo an haka wallahi na asibitin special. Horo-horo aka bashi horo-horo. Don hakan ga akwai matsala ba wata asibiti ba na specialist an haka shi. Ana zuba mai hura an ga ce ya jike ce ya dawo ke. To kun ga akwai mi kenan? Akwai matsala, akwai matsala, akwai matsala. Don Allah ji shugabanninmu, don girman Allah shugabanninmu ku dibo matsala. Eh? Ai yanzu abin magana siminti da ba tun da ta gina akai. Eh? Suna akai. Don Allah ku tausaya mana, don girman Allah ku tausaya mana, wallahi ta yi zahi. Wallahi ta yi zahi, don girman Allah ku tausaya, don Allah ku kawo agaji shugabanni. Abu na biyu masu kuɗi. Yanzu na magana akan gwamnati. To masu kuɗi ba ku sani ba, yanzu bai yiwuwa a ce wai gwamnan Sokoto zai taimako mu, wallahi gwamnati bai iya taimako. Akwai masu kuɗi garin ga Sokoto ko babu tsakaninku da Allah? Akwai 'yan siyasa masu kuɗi, akwai 'yan kasuwa masu kuɗi, akwai sarakuna masu kuɗi, kai wallahi hada mallama addini akwai wanda da 'yan canji. To in dai da gaske aka yi tsakaninku da Allah da gaske aka sun gyara, in gwamna ya nashi ƙoƙari, to ku manyan 'yan siyasa ku haida naku arziki, manya-manyan 'yan kasuwa ku haida wani abu naku na ɓangaren ku, manya-manyan sarakuna kuma ku ba da naku tallafi, manya-manyan ma'aikatan gwamnati kowa ya tura shi, ba a ko gane gwamna ya wasu a ɗan kaɗan. In gwamna ya bai jama'a sarakuna sun ka ba da nasu, 'yan kasuwa sun ka ba da nasu, 'yan siyasa sun ka ba da nasu, manyan ma'aikatan gwamnati na ba da nasu, tsakaninku da Allah ana gano cewa jihar na da talauci. To kuma magana a ce gwamnati zai taimaka wa wannan labarin ba gaskiya ba ne. In dai tsakani da Allah za mu yi, ba magana a ɗaya sun zuciya jama'a ba. Mu ceto ƴan uwanmu. Kuna gani ga sunan yara ƴan mata dole ta ta kwanta ta yi zina don ta samu ta ci abinci. Kuna gani. Kuna ganin yaro ka ɗaukar makami ya ta soka ma ɗan uwa na yuƙa da niyyar mi ya ƙwace mai waya. Kuna gani fa wannan ku ceci ƴan uwanku yafi. In kana taimakon al'ummar ka wallahi ko sata za a yi unguwa ku ba a bari a zo gidanka. Ba a bari. Don ga ƴan kasuwa ku buɗe rumbuna abinci, ku buɗe kasuwancin ku wanda adda arziki mai yawa. Ina yanzu mu irin nan Sokoto ina su Rahmaniya suke?
Ina irin su? Suna nan fa. Irin manya-manyan 'yan siyasa ga sunan, ina suke? Muna da su. Tsohon gwamnoni suna nan da yawa garin. Tsohon gwamna nawa a gare mu? Uku. Wayanda annan wayanda suke da sauran rai. Suna nan suna da hali. Tsohon mataimakan gwamnoni, tsohon manya-manyan kwamishinoni da sauransu, don Allah ku kama ƴan uwanku agaji. Musamman wallahi jihar Sokoto ana cikin matsanancin talauci. Inda na sani nake yin magana. Amma dai ga wata sun nuna mana suna da talauci, su ne jihar Niger. Kun san ko in na Neja ya yi kukan yunwa, to Sokoto wa? Da ina aka kawo mana dawa? Neja. Da ina aka kawo mana shinkafa? Neja. Da ina aka kawo mana doya? To suna fara kukan yunwa. Kuma wallahi ba ƙazahi da sun kai ba. Wallahi jarrabawa ta Allah ya kawo musu don ba su taɓa yi ba da wuri. Balle mu ce kaza Allah ta, a'a, jarrabawa ta Allah ya kawo. Don haka ga tun da barayi sun haddabe su, gashi an hana musu noma, ga matsala ta musu yawa, don Allah masu kuɗin Najeriya ku ɗauku kawo ɗauki. Kuma ƴan adawa na PDP, don girman Allah kuma kuna da masu kuɗi cikin ku ce mana sai 2027 ku ce su akwai zaɓe. Magana ka ce mana ka aji kuɗi, ko aji kuɗi sai 2027 ai zaɓe, ku an shi abin ku ɗan kun ka azahu ka sai. Wallahi duk wanda zai taimakon kan zai ka taimako. Ga azumin Ramadana muna tinkara, ga matsaloli sun yawa, don Allah jama'a kowa ya kawo ɗauki. Wannan iyaka abin da zan faɗa, ina roƙon Allah shirya ga hannu ne yake, Allah shiryar da mu. Allah ka taimaki masu kuɗin mu ka ba su ikon taimakawa. Allah ka taimaki gwamnatocin mu ka buɗe musu ƙohohi na arziki ka ba su ikon taimakawa. Allah ka shirya da shugabannin mu ka aza su ga inda ya dace su aikata ayyukan da sun ka dace ga al'umma. Abin da na faɗi daidai Allah ya karɓa, kurakurai Allah ya gafarta mini. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.